To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa labaran BBC daga nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyoyin agaji sun ce jama'a na ƙara shiga tsaka mai wuya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sakamakon tashin hankali. Ana zaman makokin ɗaliban da aka bindige a Amurka. To ko kiraye-kirayen da ake na a takaita amfani da bindigogi za su yi tasiri? Akwai kuma rahoto kan yadda wata sabuwar fasaha aika saƙonni ba tare da amfani da intanet ba ke sauya rayuwar manoma a Afirka. Ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na daɗa muni yayin da mutane miliyan 13 ke matuƙar buƙatar taimakon gaggawa. Ƙungiyoyin agajin sun samu kashi 52 cikin 100 kawai na kuɗaɗen da suke buƙata. Tashin hankalin na bazuwa a sassa da dama na ƙasar, ciki har da lardin Ituri na arewa maso gabas. To BBC ta je can don gano musabbabin rikicin. Ga kuma Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Faɗace-faɗacen da ake tsakanin al'ummomin da ke gaba da juna sun rusa ƙauyuka. Gungun matasa ɗauke da makamai sun addabi wannan al'ummar da ke ƙasa. Yawancin lardin Ituri dai ya zama kufai, sannan yana da wuyar shiga. Ana binne waɗanda suka mutu cikin gaggawa kafin iyalansu su tsere. A ƙauyen Tucuki, gidaje da yawa da kuma harkokin kasuwanci sun ƙone ƙurmus. Mutane 2,000 daga ƙabilar Hema ne ke rayuwa a nan, amma saboda hare-haren da maƙwabtansu Lendu ke kai musu, da yawa sun gudu. Wata gaba da aka ɗauki lokaci mai tsawo ana yi game da filin noma ta haifar da mummunan sakamako. Jacques Dino, ɗan shekaru 26, ya ga lokacin da aka kashe mahaifiyarsa tare da wasu 'yan gidansu su biyar, baya tunanin akwai ranar da za a daina yaƙin.
An ƙone mana dukkanin gidajenmu, sannan an kashe mana mutanen gidanmu. Ta yaya za mu yi maganar so tsakaninmu da waɗannan mutanen? Babu zancen so.
Masu aikin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara sintiri a Blukwa, kuma hakan ya taimaka wajen rage faɗan. Amma an tilasta mutane da dama a ɗaukacin lardin neman mafaka a duk inda za su iya samu.
A matsayinmu na ƙungiyar lafiya mai zaman kanta, abin da muke shine taimakawa mutane ta fuskar ba su magani. Sannan kuma muna ba da taimakon abinci, ganin cewa babu wanda yake ba da wannan taimako.
Waɗanda suka tsira dai na fuskantar sabon ƙalubale. A kodayaushe ana mancewa da wahalar da mutane ke ciki a nan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Amurka an yi addu'o'in tunawa da waɗanda wani ɗan bindiga ya hallaka a wata makarantar sakandare ran Laraba a Florida. Jama'a sun yi ta kiraye-kiraye a haramta bindigogi a kuma bullo da tsauraran dokokin yin amfani da su. To amma kawo yanzu shugaba Trump bai taɓo batun ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Any guns on you today?
Kamar girman kantin sayar da kayan gyaran gida, abin da kawai ake sayarwa a nan makamai ne. A Amurka, yawan bindigogin da ke hannun jama'a sun kai yawan su jama'ar kansu. Suna samun goyon baya daga ƙungiyar masu kare 'yancin mallakar bindiga ta ƙasa ta NRA, ƙungiyar kamun kafa mafi girma a Amurka. Sun samu nasarar bijirewa duk wani yunkuri na tsaurara dokokin mallakar bindiga, kuma sun bayar da dala miliyan 21 ga yaƙin neman zaɓen Trump. Shi ne tauraron da ya halarci taron su na bara, kuma shi ne mutuminsu.
You have a true friend and champion in the White House.
Kuna da aboki na ƙwarai sannan gwarzo a fadar White House. Hukumomin tarayya ba za su ƙara matsa masu bindigar da ke bin doka ba.
Kamar yadda ya alkawari, Donald Trump bai yi magana akan bindigogi ko dokar mallakar bindiga ba. Matsalar taɓin hankali ce.
No child.
Bai kamata a ƙara samun wani yaro ko malami da zai shiga cikin haɗari a wata makarantar Amurka ba. Mun ƙudirin aiki tare da shugabannin jihohi da na ƙananan hukumomi domin taimakawa samar da tsaro a makarantunmu da kuma magance batu mai wahala na taɓin hankali.
Ƙungiyar ta NRA na bayar da maki. Idan ka kasance da makin da ya zarta A, to kai ba ɗan majalisa ne mai kyakkyawan tarihi akan dukkanin muhimman batutuwa da suka shafi ƙungiyar masu bindigogi ba. A'a, wanda ma ya yi ƙwaƙƙwaran ƙoƙari ne na tallatawa da kuma kare dokar da ta bayar da 'yancin mallakar makamai. Idan ko ka kasance mai maki fa, to kai abokin gabar 'yancin mallakar bindiga ne. Bayan harbin makarantar Sandy Hook a Connecticut A lokacin da yara 20 masu shekara 6 zuwa 7 suka rasa rayukansu, mafi rinjayen jama'ar Amurka sun goyi bayan tsaurara dokokin mallakar bindiga, to amma bata iya wuce majalisa ba. Sanata Chris Murphy daga Connecticut mai maki fa tsarin makin ƙungiyar.
Ƙungiyar masu kare 'yancin mallakar bindiga ta kasance mai ƙarfi a wannan wuri. A zahiri batu ne na ikon siyasa. Ƙungiyar yaƙi da mallakar bindigogi ta zamani ta samo asali daga harbin Sandy Hook.
A ƙungiyar ta masu bindigogi an sassauto da tutoci a matsayin wani abin mutunta waɗanda suka mutu a Florida. Babu wani abu na sassauto da tutoci game da kariyarsu ga 'yancin mallakar makamai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ofishin Robert Mueller mai bincike na musamman akan shishigin da Rasha ta yi a zaɓen shugaban Amurka ya shigar da ƙararraki akan mutane da kuma kamfanonin Rasha 13. An zargi mutane uku da haɗa baki wajen aikata zambar da ta shahi aikawa da kuɗi. Wasu biyar kuma ana tuhumar su da sata sunan wani. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarni a gaggauta tura sojoji zuwa jihar Zamfara mai fama da 'yan fashi da makami da kuma barayin shanu. Hakan na zuwa ne bayan da wasu 'yan bindiga kan babura suka hallaka wasu 'yan kasuwa a ƙauyen Birane a ƙaramar hukumar Zurmi. In ji 'yan sanda, mutane 18 ne aka kashe, to amma mazauna yankin sun ce adadin zai riɓanya hakan. Sabon shugaban Afirka ta Kudu ya sha alwashin gina ƙasa mai mutunci kuma mai gaskiya wadda ba za ta yarda a wawuri dukiyar jama'a ba. A jawabinsa na farko ga 'yan Afirka ta Kudun, Cyril Ramaphosa ya ce zai gina ƙasa inda babu wanda ya yi wani a gaban shari'a kuma kowa zai samu nashi rabon daga arzikin ƙasar. Miliyoyin manoma a Afirka ba su da intanet. To sai dai a yanzu wata sabuwar fasahar da ake kira WeFarm ta ba su damar yin musayar ra'ayi da kuma neman shawara da bayanai daga sauran manoma a sauran ɓangarorin duniya ta hanyar aikawa da saƙonni kyauta. Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Patrick Kaburi manomi ne daga tsakiyar Kenya. Ya yi aiki tukuru wajen noman alayyahu wanda shine hanyar neman abincinsa. Amfanin gonarsa ya inganta a bara, abin da ya sa ya zama ɗaya daga cikin manyan masu samar da alayyahun a yankin. Wani sauyi da ya ce an samu a lokacin da ya soma amfani da hanyar WeFarm ta wayar salula.
Kabla nikuje kujuana na WeFarm,
Kafin na san wannan hanya ta WeFarm, a da nakan noma alayyahu saboda amfanin kaina. Amma da na zo na san wannan hanya, an faɗa min yadda noma na zai inganta.
Mambo ya ukulima.
Patrick kamar wasu manoma da suke amfani da tsarin, a yanzu za su iya amfani da wayoyinsu domin iya tuntuɓar manoma rabin miliyan a faɗin duniya, daga ƙasashe makota irin su Uganda da kuma ƙasa mai nisa kamar Peru. Abin da ya ba su damar yaɗa bayanai akan dabbobin da ake kiwo da kuma amfanin gona ta hanyar saƙon karta kwana da inganta yabanya ba tare da buƙatar layin intanet ba.
Na tambaya game da saniyata wadda ke haihuwa a cikin watanni 2. Ina son nonon da take bayarwa ya ƙaru, saboda haka me ya kamata na riƙa bata?
Duk da cewa Ross ta yi wannan tambayar ne a harshen Swahili, amma manoma a wasu ƙasashen da ke amfani da hanyar WeFarm sun iya karanta saƙonta sannan suka bata amsa. Sai dai wannan fasahar da aka ƙaddama a shekarar 2015 tana tattare da wasu ƙalubale, kamar batun cewa masu amfani da hanyar da dama a Kenyan shekarunsu sun haura 50. Amma aƙalla dai manoma a nan ga alamu suna son su koyi yadda za su yi amfani da wannan sabon tsarin.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka an shiga zagaye na biyar na cin kofin ƙwallon ƙafar FA. Chelsea tana karawa da Hull City yayin da ita kuma Leicester City ke karɓar bakuncin Sheffield United. Riyad Mahrez ya koma bugawa Leicester bayan kushin da ya yi saboda club ɗin bai karɓi tayin da Man City ta yi a kansa ba. Kawo yanzu Chelsea na da ci ɗaya, Hull City kuma na nema. Leicester City da Sheffield United ba wanda ya ci ƙwallo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya takka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.